Wannan hukunci mu muna sane da cewa cike yake da kurakurai kamar yadda lauyoyinmu suka yi mana bayani. Muna so mu yi amfani da wannan dama tabbatarwa da al'ummar wannan jiha cewa wannan hukunci ba zai rage mana gwiwa ba ko ya rage mana karsashi wajen gudanar da ayyukanmu wanda muka saba muke muku ala kulli hal. In Allah ya yarda, kotun ɗaukaka ƙara za ta gyara waɗannan kurakurai da wannan ƙaramar kotu ta yi a wannan shari'a. Kuma ina so na yi amfani da wannan dama don na ƙara kira cewa a ci gaba da harkokin rayuwa da cinikayya da mu'amala cikin lumana da kwanciyar hankali, tare da tabbatar muku cewa kotun ɗaukaka ƙara za ta tabbatar muku gwamnatinku wacce kuka zaɓa a jihar Kano, in Allah ya yarda ba za mu ja da baya ba sai inda ƙarfinmu ya ƙare a wannan lokaci. Muna da dama, muna da wasu wa'adi wanda za mu kai wannan, kamar yadda za mu shigar da wannan ƙara insha Allahu akwai wa'adi. Dan can ma ba a yi mana abin da ya kamata ba, nan ma akwai wa'adi insha Allahu wanda za a je kotu. So da haka kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa, mu kuma mu ci gaba da ayyukan da ya kamata. Allah ya taimaki jihar mu, Allah ya ƙara wa dukkan al'umma lafiya, Allah ya ƙara